Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'du, yan uwa, cikin karatun da muke yi, ko mu ce ɗan faɗakarwa takaitacce da muke yi na minti duka bai wuce 7 zuwa 10 ba, akan abin da ya shafi abubuwa masu sarƙaƙiya na cikin gidan fiƙihu wanda muke faɗi. Mun yi darasi da ya gabata, kuma alhamdulillahi yau za mu ɗan ƙara tsokaci kan wani shi ma mas'ala da mutane suke yawan tambayoyi a kai. Daga cikin mas'alar shine at-tajarrudu min ath-thiyab athna'il jima', ko kuma cire kaya ko tsarai ko tsirara. Da shin mace ta tana ya halatta mace ta iya yin tsirara a gaban mijinta na aure? Shin ya halatta cikin musulunci? To mutane suna buƙatar su san irin wannan at-tahlil wa at-tahrim ɗin, domin hadisi ne tabbata daga Annabi cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Lalle halal a bayyane yake kuma haram a bayyane yake. Sai dai irin wannan, kamar yadda ya zo cikin littafin Bainal Faqih, Bainas Sa'il wal Faqih, tsakanin mai tambaya da faqih, shine a jawabin da malam ya bayar irin tambayar nan da aka jero masa akan cewa ya halatta ko bai halatta ba mace ta iya yin tsirara a gaban mijinta, ma'ana miji yana iya kallon tsiraicin matarsa ko ba zai iya ba, ko haramun ne. To shine malam ya ba da ansa, ya ce la shakka anna al-istitara aula min at-tajarrud wa at-tahattuk. Sai lalle lalle shi rufe jiki ya fi dacewa, ya dai fi, amma walakin idza kana kullu min az-zawjayn listathara shahwatu illa bi an yatajarrada kullu minhuma an thiyabihi. Idan ya zamanto cewa sha'awa ba zai iya halattowa yadda ya kamata ba lokacin da mutum yake buƙatar matansa wajen saduwa, dole sai ta cire kaya qabla al-jima', kafin jima'i, wa athna'ihi, cikin tsakiya lokaci da ake, to jaza lahuma zalika min ghairi karahati. Mala ya ce ya halatta ba tare da an karahanta musu ba, ala sahihi min aqwali fuqaha, akan magana mafi inganci cikin maganganun malaman fiqh. Mala ya ce fatajarrud baina zawjaini, ko ai tsirara, cire kaya ga tsakanin ma'aurata, inda al-khalwa, a lokacin da suka keɓance, aw inda liqa, ko lokacin da suke haɗuwa, aljinsi, ta mu'amala. To ai mas'alatun ne taqda'u lidhawqi war ragba, ai mas'ala ce wanda take kawo zauƙi, zaƙin da kuma kwaɗayi a lokacin. Kuma Qur'ani bai yi tawaye da irin wannan ba, Qur'ani bai yi watsi da irin wannan ba, domin ai Allah da kanshi ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. Ai matan ku gonakin ku ne, ku zo mu gonakin ku a daidai lokacin da kuke so. Kaga ashe irin wannan abu, wannan ba laifi ba ne idan ya zamanto cewa mutane ba za su samu kamala da kwanciyar hankali ba da jin daɗi kamili sai an yi haka, to wannan ba zai zama wata matsala ba. Wannan aya tana cikin Suratul Baqara, aya ta 233. Hadisin da wasu suke kafa hujja da shi akan cewa ya kamata a sitirce, to galibi wayannan hadisan ba suna da ɗan matsala. To amma dai abubuwan da ya bayyana baya hanawa ga ma'aurata jin daɗin su, domin shi musulunci ba addini ne na takura ba, addini ne na wayewa wanda bai takura maku ba. Shi yasa za ga yana kan a wato ainihin shi addinin musulunci yana tsaka-tsaki ne, bai zurfafa ya tsananta ba, sannan shi kuma bai saka saka ba ta yadda za a lalace. To da haka komai cikin musulunci inda an bi shi akan tsari yana da kyau, amma ba laifi irin hakan, sai dai a kula da ɗaukan sura ko bidiyo da wasu za ga suna ƙoƙarin yi. Allah ya kyauta. Wannan shine abin da ya takaita.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.